Kakka je wa matarka a matsayin malam ko sarki ko mai mulki ko mai kaki ko janaral ko manja janaral ko waye ko waye, ka je mata a matsayin miji. Shi ko miji mutum ne mai nutsuwa, mai kwanciyar hankali, mai nasiha, mai bada shawara, mai kuma ka san mace fa ba za ta koma namiji ba, namiji ba zai koma mace ba. Shi yasa aka tsine wa matar da take son ta kwaikwayi namiji a cikin ɗabi'un da yake ɓanta da su, ko namijin da yake so ya koyi mace a cikin ɗabi'a take ɓanta da ita. To wasu mazan suna mu'amala da mata a matsayin maza. Saboda haka wata kuma matan suna so su yi mu'amala da namiji a matsayin mace. Gani shi namiji shine mai gaggawa da sauri, sai ka ga mutum ya ce wai har yanzu biki dawo ba, to macen ce za ta dawo? In ka aike ta kawai ba sai ka shiga harkar kaman kana da rubutu ko za ka salatin annabi kafin ta je kicin ta dawo kayi 50. Ba sai ka tsaya kayi wani faɗa ba. Ita ɗabi'a ta ba sauri, ba gaggawa, ba yakana. Akwai abubuwan yakana da kunya da bi a hankali. In ka ce sai ka burga ta bir da gudu, bir da gudu, wato so kake ta zama namiji kenan. Haka ita kuma so take yi kawai kai mata ita kuma abin nan ɗin ba ta kai mata ɗabi'a irin ta mata, ka zama mai laushi, mai sanyi, mai taushi, mai kaza, mai kaza. Shi kuma namiji ba zai koma mace ba, mace ba ta koma namiji ba. Dole ne ka san ɗabi'an namiji, ke mace ki san ɗabi'an namiji da halin namiji da yadda da namiji yake ciki. Haka nan kai kuma namiji ka san mace da ɗabi'an mace da halayen mace, kai mu'amala da mace a matsayinta na mace ma yafi daɗi, ki mu'amala da namiji a matsayinsa namiji ma yafi daɗi. Saboda haka in kika ce sai kin juya namijinki ya zama mace, ya zama sakarai, ko kuma sai ka juya matarka ta zama jaruma ƙaƙƙarfa ta yi rigima, to wannan ɗabi'a ba ɗabi'a bace mai kyau. Kamar yadda wani ɓarayi suka zo suka kwankwasa ƙofa ya sa matarsa a gaba. To kai da zaka sa ta a baya ce to in suka ganta ba su ji tausayin ta ba su ƙyale ni ma. Ce ba haka ake ba. In aka kai sara ko duka ko mangarifa ko marifa, kai da zaka sa ta a baya ka kare ta. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka mutu kana kare matarka aljanna zaka shiga. Man qutila duna ahlihi fa huwa shahidu. Tausasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ta kai cewa wato ɗaya daga cikin iyalansa ta ɗaga masa murya, amma kuma yana lallashinta, yana kwantar mata da hankali, yana ba ta haƙuri, wanda wannan ɗabi'a ce ta manyan mutane. A wajen mai rauni ka zama kayi ƙasa-ƙasa. Yawwa, don taimakon shi mai rauni kullum tausasa masa ake yi, ba ƙarfi ake nuna masa da isa da taƙama ba.